أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Lahadi, 3 ga watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta 1435 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina jin haka ne? Huɗu, wanda ya daidai da 5 kuma ga watan 1 shekara ta 2014 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta masallacin Abdulrahman ibn Auf, Ƙofar Wambai, cikin birnin Kano mai albarka. A wannan karatu namu na Riyadus Salihin, in ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun fara karatu cikin babul ghadabi idan tuhikat hurmatu shar'i. Mun yi hadisi ko mun tsaya kan hadisi na 660 daidai. Na jin shine hadisi na uku a cikin babu ko na biyu. Hadisi na uku ko na biyu. Mala ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce dakhalat radiyallahu anha qalat dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shigo min. Qad satartu sahwatan li biqiramin fi tamathilu. Wa qad alhalin satartu na sitirce na lulluɓe sahwatan li wata rumfatawa. Idan aka ce sahawa shi rumfa ko abin da Bahaushe yake cewa baranda, da rumfa baranda duk kusan ɗaya ne, sai dai bambanci rumfa takan iya zamo da gashin kanta ba tare da an jingina ta da jikin ɗaki ko gida ba, amma ita kuma baranda dole ne sai an jingina ta da ɗaki ko kuma an jingina ta ga gida, wajen da daga shi sai ka shiga ɗaki ko daga shi sai ka shiga gida, kuma wanda aka ɗan yi shi ya ɗan rufe waje ya ɗan kare rana, wannan shi ake kira baranda ko? To ko ka fassara rumfa ko ka fassara baranda. Nana Aisha ta ce na lulluɓe wata baranda ta rumfar da daga ita sai shiga ɗaki na, bi qiramin da wani mayafi ko da wani labule. Qiram shine labule, an gane ko? Fihi tamathil, a jikinsa akwai hoton butun-butumi. Tamathil jam'u timthal, timthal shine butun-butumi da Bahaushe yake cewa. Hoton dukkan wani abu mai rai idan aka yi shi, shi ake kira da me? Butun-butumi. Sawa'an mutum ne, dabba ce, dabban nan ta gida ce ko ta dawa, an gane ko? To ta ce mayafin ko labulan da na lulluɓe rumfattawa ko na lulluɓe barandattawa da shi, a jikinsa akwai hotuna, hotuna kuma na abubuwa masu rai, mutum ko kuma dabba ko tsuntsu ko makamancin haka. Falamma ra'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hataka, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan labule sai ya keta shi, mana ya fusata fushi a aikace, dan ya nuna mata cewa hakan ba kyau, hakan ba daidai ba ne. Shari'ar musulunci tana nesanta ma'abutanta da riƙar me hotuna, saboda hoto yana da sharri, na cikin sharrinsa buɗe ƙofar shirka, musamman kuma hoto na mai rai, sawa'an mutum ko dabba. Wanda ka ga tattabara suke bautawa sai su ta yaɗa hotonta a duniya, kai baka sani ba kana ta dakon hoton.
Su shauƙantu zuwa ga waɗannan masu hoto, har ma wani lokaci shaiɗan yakan sa musu jin bawa na jikin waɗannan hoto wani tasiri irin na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yaye baƙin ciki, kamar tsari, kamar ba da alkhairi, yaye cuta. Duk irin wannan abu ne wanda yake a fili, kowa ya san yana faruwa. Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce farkon abin da ya fara kawo bautar gumaka duniya shine hoton salihan bayi. Ya gusa da ya uka da Nasra, waɗannan jikoki ne na Annabi Idris. Salihantakarsu ta sa lokacin da suka mutu, ‘ya'yansu suka yi hotunansu don su rinka tunawa da su. Da zamani ya yi zamani, tafiya ta yi tafiya, sai shaiɗan ya riya musu hotunan nan ku kawo su ɗakunan bauta, domin kuna sallah sai kuka ga hoton Shehu ya gusa, Shehu ya uka, Shehu Nasra, sai khushu'i ya daɗa shiga zuciyarku. Shikenan sai suka yadda suka ɗauko su suka kawo su. Ana nan ana nan, da a bangwayen masallacin aka sa, ko dai ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, amma ba ta gabas ba. Da tafiya ta tafiya, ya ce ku dawo da su ta gabas sai kun fi kallo. Sai suka dawo da su gabas ɗin kuwa. Ana nan ana nan, in an idar da sallah sai ce to ku je ku yi musu gaisuwa. In an idar da sallah sai kuma a je a gaishe su, sai a fita. Ana nan ana nan, sai ce ku rinƙa yi musu sujada, su su isar da sujadar ga Allah. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wannan shine farkon sharri a duniya, farkon abin da ya jawo bautar gumaka. Sanadiyar wannan Allah ya turo Annabi Nuhu. Amma kafin haka mutane ba su san bautar wani ba in ba Allah ba. Kanan nasu ummatan wahida. Amma fahtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas bima ikhtalafu fihi. To da haka wannan yana nuna mana sharri na hoto a cikin shari'ar musulunci, musamman hoto mai rai, musamman hoto na mutumin da yake da kima a zukatan mutane. Ana nan ana nan sai shaiɗan ya ja mutane zuwa ga su rinka bauta masa. In yana sane ya bari aka yi haka, to shi ya ba da lasisin a yi masa bauta, zai ɗauki alhakin, sannan kuma su ma za su ɗauki alhakin, ya ɗau nasa ya ɗau nasu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudilluna bighairi ilm ala sa'a bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Dan haka idan kana sana ka ba da damar aka yi maka haka, Allah zai kama ka da laifi. Amma baka sana suka yi maka haka, to wannan laifin nasu ne, kai ku a ranar lahira babu kai babu su. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Irin yadda Annabi Isa zai cewa Allah, ba ni nace su yi min ba, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. To da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan, ba ƙaramin sharri ba ne ba. Hoto na abu mai rai, ko dai shehunnai ko kuma shugabanni waɗanda ake zata musu alkhairi a rayuwa, kai ko ma dabbobi da waɗansu suke bautatawa, yakan iya jan mutane zuwa ga babban sharri, jan mutane zuwa ga shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Har ka ji ana cewa hoto mai launi kaza wannan mai jawo alheri ne, jalabi ne. Hoto mai nau'i kaza shi kuma wannan dafa'i ne. To waye yake jawo alkhairi in ba Allah ba? Waye ke kare sharri in ba Allah ba? To amma yanzu an ce ga wani nau'i na hoto na wani daga cikin bayin Allah, shi ma in kasa yana karewa, ko shi ma in kasa yana bayarwa. Har ka ji wani lokaci abin takaici, abin tausayi, abin kai kuka, wai a ce an yi gobara a gida, ƙur'ani ma ya ƙone amma shi hoton bai ƙone ba. Me ake so a ce maka? Hoton ya fi ƙur'ani? Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Mu kuwa muka ce in dai da gaske ne to akwai wuta kusa da mu, a kawo mu gwada. Kawo mu gwada. Da haka ya ƴan uwa mu yi hattara. In hoto ba ya zama na larura ba, passport, to ba da wani amfani. Ba da wani amfani. Yana daga cikin sharrinsa mala'iku ba sa shigowa gidan da yake akwai. Hadisi tabbatacce cikin Sahih al-Bukhari, mala'ika Jibril ya ce inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mu mala'iku ba ma shigowa gidan da yake akwai kare ko hoto. To.
To kaga matsalar mutuwa ta kama ka a cikin gidan, mala'ikun rahama ba za su zo ba. Ko da ma mutumin kirki ne aljanna za ka shiga, sai mala'ikun azaba sun gama wujijjiga ka, an kawo ka waje, sannan na rahama su cece ka. To yanzu dan Allah, ko batan kai aka yi aka sa ka a cell ɗin police station, kan a kai ga kotu, ai ka jigata. Ko ba su taɓa ka ba, ka bakka da sauro, ai jikinka zai gaya ma ka kwashi malaria. Wani mutum ya zo yake tambayar Abdullahi dan Abbas lokacin da Abdullahi dan Abbas yake wa'azi akan hoto, yake kausasawa, ya ce to ni tunda na tashi ba ni da wata sana'a sai ta hoto, ban iya komai ba. Tun a lokacin ma hoton na zane ko na hannu, artist ne shi ko architecta suke cewa, zai ce da shi isna ishajarata aw ma la ruha fihi. In dole sai kayi hoto, rinƙa yi musu hoton bishiya ko duk abin babu rai. Da haka in manna hoto za ka gidanka dan kai kwalliya, ɗauki hotunan bishiyoyi mana, hotunan duwatsu, ruwa, daji. Amma me kai ka sa tattabara bautar wasu a Indiya, wata saniya, kai kana ganin banza ce, nama ne, a wani ubangiji ce, wal iyazu billah. To da haka ya kamata mu kula da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san yayi wa'azi kan hoto, ya tsawatar akan hoto, kuma watan wata rana sai ya shigo gidansa ya ga hoto, kaga ya ƙyale? Ba zai ƙyale ba. Haka sai ya aiwatar aikace, ya tashi ya keta shi, ya yaga shi. Malamai suka ce ɗayan biyu, la'alla na Aisha ko dai ta manta da wa'ancan wa'azuzzukan da aka yi a baya, ko ita ilimin bai je mata ba. Domin sunna faɗi ke gare ta, addini faɗi ke gare shi, ilimi faɗi ke gare shi. Yau sau da dama sahabban da suke tare da annabi sai ka tambaye su wani abu su ce ba su sani ba, amma wani na nesa kuma sai ya zo ya ce kuma ya sani. Da haka babu wani ɗan adam da ya isa shi kaɗai ya ce ya san komai na addini, babu shi. Inda akwai wanda ya ce ya san komai, to ko dai matan annabi ko sahabbansa waɗanda suke faɗi tashi tare da shi, Umar, Uthmanu, Aliyu, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu. Ko su sai ka ji wani ya san wani abu, wani bai san wani abu, wani ya san wani abu, wani bai san wani abu ba. Bisa ga ka'idar Allah, wa ma utitum minal ilmi illa qalil. An fahimci wannan ko? Da haka uzurin da malamai suke cewa na Aisha a nan biyu ne, ko dai mantuwa, tunda ƴar adam ce za ta manta. Nasiya Adamu fa nasiya zurriyatuhu. Adamu yayi mantuwa, dan haka ƴaƴansa sun gaji mantuwa daga gare shi. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin su Muslim, inna ma ana basharun mithlukum ansa kama sauna. Ni ma mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke yi. Fa idza nasitu fadhakkiruni. In kuka gani ma ne mantuwa, ku tunatar da ni. Ubangiji ya tabbatar masa da mantuwa a Qur'ani, wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Daka mantuwa ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annabawa, ballantana cikin haƙƙin salihan bayi. A'a, ja'i ne. Wanda kaɗai mantuwa take mustahili cikin haƙƙinsa shine Allah. La yadillu rabbi wa la yansa wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji baya mantuwa, amma in ban da shi kowa zai iya mantuwa. Dan kada wani ya samu ƙofa a nan ya zagi Aisha, ya ci mutuncin ta, ya ce ai ta saba wa annabi ne da gangan. A'a, ba zai yiwu Aisha ta saba wa manzo Allah da gangan ba. Amma Aisha mutum ce za ta iya mantuwa, Aisha mutum ce za ta iya sanin wani abu na ilimi, wani abu kuma ya buyan mata. Allah ya kara mata yadda. Wa talawwa, fuskar annabi ta canja launi. Saboda me? Saboda ta yi Allah ki. Dama yana magana ne akan fushi. In shi manzo Allah baya fushi an taba shi, amma in an taba Allah baya kyalewa. Wa sannan ya fidda bayani ya ce, ya Aishatu, ya ki Aisha uwar muminai, ashaddun nasi azaban inda Allah yawmal qiyama. Ki sani tsananin azaba a wajen Allah cikin mutane a ranar tashin alkiyama, Allah yudahuna bi khalqillah, waɗanda suke kwaikwayon halittar Allah. Domin ana ɗaukar hoto a matsayin mai kwaikwayo ne na halittar Allah, musamman wancan wanda ake zana shi da hannu, da ake zana shi da hannu. An gane ku? To da aka mata da jawabi a nan bayan ya aiwatar da aiki a aikace, ya yaga hoton dan ya nuna mata tsananin yadda abin ya kai wajen ɓata masa rai, tsananin yadda abin ya kai fuskar muni a shari'a. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwaya, a wata ruwayar, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min safar, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi Wasallama ya dawo gidan nasa ya tada hoton, dawowa ce da daga tafiya. A cikin sunan na Imam al-Baihaqi ya ce daga tafiyar yaƙin Tabuka ce a shekara ta 9 bayan hijira, tafiyar da ita ce da tafiyar ƙarshe da annabi ya a rayuwarsa. Daga ita bai sake tafiya ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Da haka waɗansu malamai suka ce ita na Aisha ma ta yi wa ɗakin ta kwalliya ne da wannan labulen dan ta burge annabi, domin miji ya yi tafiya zai dawo gida, ai kaga mata za ta yi me? Za ta yi kwalliya, ta shirya, ta kintsa. To amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga an saba wa Allah, an saba wa shari'a, sai ya tsawatar. To da wannan malaman usulul fiqh suke fitar da wani bayani da wata ka'idar su da suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani waqtil haja, baya yiwa a jinkirta bayani a lokacin buƙatar. Kila in ni ne ko kai ne sai a ce haba, amma bai kyauta mata ba, ya dawo daga tafiya kuma dan shi ta yi kuma kaza kuma kaza. A idan aka yi sakaci a minti ɗayan da zai ɗoru ba a yi bayanin ba, mala'ikan mutuwa shi kuma ya zo, kaga matsala ta faru. Da zarar ka ga ba daidai ba, lokaci ne naka na kasawa, amma ba cewa bari in bari sai an jima, ba taka ba ce taka an jima kuma. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Mahallin shahid shine manzo Allah ya abin nan din kuma fuskarsa ta canja, kaga yayi fushi kenan saboda an farmar Ubangiji subhanahu wataala. Malai ce as-sahawatu, kalmar sahawa, na Aisha ta ce wa qad satartu sahawatan, ya ce kasufa kamar rumfa, sufa ne kamar rumfa ce, amma sahawa baranda kamar yadda na faɗa. Takunu baina yadayil bayt, ita sahawa ana yin ta ne a gaban ɗaki, kaga baranda kenan ko? Amma ita rumfa ana iya yin ta ko ba a jikin ɗaki ba. Wal qiram, kalmar qiram kuma ya ce bi kasri qaf, yi wa qafun din kasra, qiram ba qaram ko quram ba. Ai sitrun raqiqun, shine labule wanda yake wuri, shi ake kira qiram. Wa hatakahu, da ya ce hatakahu ai afsada surata allati fihi, ya yaga wajen hoton, ya hoton. To a nan malamai sun fitar da fiqhu da yawa dangane da matsalar hoto cikin wannan hadisin. Waɗansu malamai suka ce da annabi ya yaga wannan hoton, shin an ci gaba da amfani da labulan? Nana Aisha ta ce ƙwarai, na ci gaba da amfani da shi, sai na mai da zanin gado da rigar fulo. To sai wasu malamai suka ce wannan yake nuna in an yi hoto in ba cikakke ba ne kamar half body, to ba, domin annabi da ya keta wannan hoton sai ya bashi kuma aka ci gaba da amfani da shi. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce hoto da yake zama haramun wanda aka faro tun daga farkon mutum har ƙarshen sa, sura ta fito cikakkiya, amma in an yanke wani ɓangare to ba laifi, domin shi manzo Allah da ya yanke wannan hoton ya tsaga shi, ya keta shi, ya raba shi, ya zama surar bata cika ba, sai ya bar shi aka ci gaba da amfani da shi. Wannan ijtihadi ne na wasu malamai ƙarƙashin wannan hadisi. Ijtihadi na biyu da suka ce kuma hoton in ba mannawa aka yi ba, in a ƙasa ne ba laifi, domin ai rigar fulo hoton da yana jikinta, amma yanzu da yake takawa ake, kwantawa ake, ba darasawa ake ba. Da haka nan sai suka ce hoto in a album aka to da sauƙin matsala, amma a zo a manna a jikin bango to a nan matsalar, domin hoton da kamar akwai alamar girmamawa, akwai alamar mutuntawa, to waccan ta shirka sai ta shigowa ta nan. Amma hoton da ka taka akwai alamar girmamawa, babu girmamawa a cikinsa, shi kan ba tsoron cewa shirka za ta zo maka ta nan, ba dai kamar yawancan ba. Shi yasa duk yanzu wanda suke manna hotuna ko dai na shehunnai na kaza ko na kaza, za mu ce da za ku yi gado ku kwanta a kansa ba laifi. To amma za su yi da za ka yi rigar fulo da shi ka kwanta ba laifi. Amma matsalar take ka zo manna a ƙofar shagon ka ce shi zai kawo ciniki, kamar na jikin mota ka ce maganin haɗari. Kamar yadda na faɗa sau da dama in na bi hanyar Daura nan sai in ga manya-manyan hotuna an manna a jikin motoci, kuma wallahi abin mamaki sai a zo ƙarƙashin hoton kuma sai a rubuta iyyaka na abudu wa iyyaka na iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, kuma ga hoto a sama. Wallahi ce ba ƙaramar kalma ba, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Inda san sharrin me suke faɗa, wallahi ba ƙaramin musiba bace ba, shirka ce ƙarara. Allah ya tsare mu, Allah ya gane da mutanen mu. Wa anha, daga daina na Aisha uwar mu'mina, Allah ya kara mata yadda. Quraishan ahammahum Sha'anul mar'atil makhzumiyya. Hakika Quraishawa al'amarin wata mata kabilar Banu Makhzum ahammahum, ya dame su, ya ja hankalinsu, ya sa sun ɗimauta. Saboda me? Saboda na farko matar Baƙuraishiya ce, na biyu ‘yar babban gida ce, ‘yar masu girma ce, sannan kuma mai kyawun halitta ce. To da haka irin waɗannan matan suna da kima, suna da daraja. Kima ta fuskar halittar da Allah ya mata, kima ta fuskar kabilarta, kima ta fuskar gidan da ta fito. To amma cikin haka sai ta taɓa alfarma Allah, sai ta yi sata. Ga kyau amma kuma za a datsa hannunta. To wannan shi ya jawo hankalin Qurayshawa, hankalin manya-manyan sahabbai, suke ganin anya ba ɗan sassauci kuwa. Nana Aisha ta ce allati saraqat, wacce ta yi sata. Faqalu, suka ce man yukallimu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne wanda zai iya zuwa ya nema mata ceto a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a ƙyale ta? Faqalu, dukkaninsu sai suka yanke shawara, suka ce man yajtari alaihi illa Usama ibn Zaid. Ba ma ganin akwai wanda zai iya dagewa ya jajirce ya iya fuskantar manzo Allah da wannan magana in banda Usama dan Zaidu. Saboda me? Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan masoyin manzon Allah ne. Zaidu dan Harisa masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kaunace shi. Bawa ne asali, bawa na Khadija shi. Lokacin da ta kai wa wani baffan ta ziyara, sai ta tarar ya siyo bayin su bi daga kasuwa. Da ya zo zai raka ta ta tafi, da ya so ya mata alheri sai ya ce kin ga ko yanzu na siyo bayi guda biyu a kasuwa, zaɓi da ki tafi da shi. Sai ta zaɓo Zaidu ta taho da shi. Tana zuwa gida ita kuma Nana Khadija sai ta ce ya ma'aikin Allah, na baka shi. To shi kuma manzo Allah ka'idarsa ba a bauta a gidansa, duk bawan da ya shigo gidansa ya zama ɗa. Take sai ya yanta shi. Da ya yanta shi, ana nan ana nan, watan wata rana iyayen Zaidu suka jiyo labarin inda ɗansu yake. Babansa ya sai da duk abin da ya mallaka na duniya, ya taro kuɗinsa, ya ɗauko ƙaninsa suka taho. Suna zuwa gidan manzo Allah suka yi sallama. Bayan annabi ya fito sun gaisa, sai suka ce mun samu labarin ɗanmu yana gidanka yana bauta, don haka mun zo da kuɗi, duk abin da kake so na kuɗi za mu baka don ka ba mu ɗanmu, ma'ana za mu fanshe shi. Sai manzo Allah ya ce ku riƙe kuɗin ku, bari in zo. Sai shiga gida ya kirawo Zaidu, sai ce Zaidu, su waye waɗannan? Ya ce wannan babana ne, wancan fa wancan kawuna ne. Sai ce to ka ji abin da ke tafa da su, zuwa suka yi da kuɗi don su ‘yanta ka, su saye ka daga wajena ku tafi. To amma ni bana buƙatar ko sun su. In ka yadda za ka bi iyayenka ku tafi da kuɗinku da ɗanku ku tafi. Amma idan ka yadda za ka zauna tare da ni, to ni kuma ba zan bari ku tafi ba. Sai ce ya ma'aikin Allah, na yadda da in zauna tare da kai. Ya fifita san annabi da san gidan annabi akan mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa da gidansu. Sakamakon haka manzo Allah ya ƙaunace shi, ya so shi, domin tuwon girma miyar sanama. Hal jaza'ul ihsan illa. To sai ta kai har ane wa Zaidu tabani, ane masa kira da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ba a haramta tabanni ba. Tabanni shine mai dan wani naka. Larabawa suna da wannan al'ada a da, sai ka ɗauko ɗa sai ka ce wane ba ɗana ba ne wanda na haifa, amma yanzu ya zama kamar ɗana, a kira shi da sunana, in na mutu zai gaje ni, shi ma in ya mutu zan gaje shi. Wannan shine tabanni. Daga baya ayoyin suratul Ahzab suka sauka, Allah madaukakin sarki ya hana. To Zaidu sakamakon haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaunace shi, ya so shi. Manzo Allah da ya lokacin da mahaifinsa ya rasu bai gaji wani abin a zo a gani ba na dukiya. Cikin abin da ya gada din akwai wata baiwa da ake kiranta da Ummu Aiman, a Suwaiba kai ko? Ina kyautata san Suwaiba, Suwaibatul Aslamiyya. Suwaibatul Aslamiyya baiwa wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gada a wajen mahaifinsa. To da haka daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurawa Zaidu ita. Bayan aurensa ya rabu da wa? Ya rabu da Nana Zainab. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Kuma malamai suka ce shi kadai ne sahabin da Allah madaukakin sarki ya ambaci sunansa a Qur'ani, amma ba wani sahabi da sunansa ya zo a Qur'ani. Zaidu kan karara cikin suratul Ahzab, falamma qada Zaidun minha watara, ana nufin Zaidu ibn Harisa. To bayan Annabi yana ƙaunar Zaidu, Kuma annabi ya ɗauki baiwarsa wacce ta shayar da shi, ita ya gada a wajen mahaifinsa, kuma ya aurawa baban, ya aurawa Zaidu ɗin ita bayan sun rabu da Zainab. To ita kuma wannan baiwa da shi Zaidu sai suka haifi Usama. To ko shakka babu ƙaunar da annabi yake wa Zaidu da waccan baiwa dole ta dawo kanwa Usama. Usama ya gaji ƙaunar annabi ne sallallahu alaihi wasallam daga wajen iyayensa. Sa Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cewa annabi yana ɗaukar Usama da Hassan ɗan Ali ibn Abi Talib suna yara su biyu, ya ɗauke su ya riƙe su guda biyun, ya ɗaga sama ya rinka cewa Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma. Ya Allah, ka so waɗannan yaran biyu dan ni ma ina son su. To da haka sahabbai suka ce muna ganin ba wanda zai iya zuwa yawa manzo Allah magana irin wannan mai nauyi ya saurare shi saboda alfarmarsa sai Usama ɗan Zaidu. To da haka sai suka yanke shawara cewa a je a tura Usama ya je lallashi annabi ko zai kyala wannan matar. Da haka Usama ya zo yayi wa manzo Allah magana dangane da ita. Wannan kam tun kafin me wasu malaman suka ce kafin maganar ta zo ne, waɗansu kuma suka ce a'a bayan maganar ta zo. Domin akwai bambanci tsakanin neman ceto a wajen alkali ko shugaba kafin kes ya zo gabansa da kuma bayan kes ya zo gabansa. Suka ce in kes ya riga ya zo kotu to ba a ɗaga ƙafa, in dai ya shafi haddi dole ne sai an zartar. Amma idan bai shafi haddi ba ta'aziri ne to ana iya janyewa gwargwadon abin da alkali ya ga dacewa ko shugaba ya gani na alfarma ne ya kyautata ya mutunci sai iya kyalewa. Ina fatan kun fahimci magana. Ma'ana yanzu 'yan sanda su kama mutum akan wani kes suna bincike amma ba su kai shi kotu ba, a musulunci ana iya yafe masa wannan hukuncin. Za a iya zuwa wajen su a daidaita da su a beli. Daidaitawar ba shine sai an ɗauki kuɗi an ba su ba, duk abin da ya kamata a yi na a janye za a iya yi. Musulunci bai hana wannan ba. Malaman musulunci suka ce in ka aikata haddi amma ba a riga an kai gaban alkali ba to ana iya yafe maka, ana iya janyewa, ana iya ɓata magana ko a rufe maganar. Amma in dai maganar ta riga ta shiga kotu, in ta haddi ce to ko alkali bai da damar janyewa, ko gwamna bai da damar janyewa, ko shugaban ƙasa bai da damar yafiya. A musulunci babu wannan. Domin akwai wani mai girman da yake da damar ya yafe haddin Allah, to manzo Allah ne, amma ya ce baya yafe haddin Allah. To amma idan abin bai zo gabansa ba to yana iya yafe. Wata rana wani mutum ya yi wa wani sata, sai da aka zo gaban annabi aka tabbatar da shaidu da komai, annabi zai yanke hannu, sai shi wancan kuma tausayi ya kama shi ya ce ya annabi na yafe masa. Sai ya ce ina ma ba ku zo nan ba, da daga can ka yafe masa shikenan mu ma mun yafe, amma kun riga kun zo an tabbatar. Yanzu Allah ya ce mana wala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillah. Kada in abu ya tabbata na haddi kuma tausayi ya kama ku ku ce za ku ƙyale, kun buɗe ƙofar barna. To da haka Usama dan Zaidu ya zo yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce da shi atashfa'u fi haddin min hududillah, shin yanzu ka zo ne ka nemi ceto a yafe haddi daga cikin haddodin Allah? Mana yanzu kana so in ƙyale abin da Allah ya ce in zartar in an yi laifi kuma alhalin an yin kuma shaidu sun tabbata? Wannan kalma a cikinta akwai me faɗa da tsoratarwa. Shi yasa a wata ruwaya take Usama ya ce da manzo Allah ya Rasulullahi istaghfirillah li, ya ma'aikin Allah to roƙan mun gafara Allah, in dai abin da nayin nan kuskure ne laifi ne to roƙan mun gafaran Allah. Thumma qama faqtataba, sai manzo Allah ya tashi ya tsaya a cikin mutane ya hau mumbarin sa ya huɗu ba. A wata ruwayar sai da yammacin ranar sannan annabin ya huɗu ba, ba wai a take a lokacin ba. A wannan lokaci dai yasa aka zartar wa matar haddi. Da yamma ta yi mutane suka dawo, 'yan kasuwa sun dawo, masu noma sun dawo, an haɗu a masallaci. To a nan ne sai ya tashi ya wannan huɗu ba. Sun makala sai ya ce inna ma ahlaka man qablakum, ku sani yana daga abin da ya jawo halakar waɗanda suka gabace ku. A wata ruwayar ta Imamun Nasa'i inna ma halaka banu Isra'il, abin da ya ja banu Isra'ila suka halaka, domin su ne wanda suka gabace mu ɗin ko. Annahum kanu idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu, sun kasance idan babba yayi sata sai a ƙyale shi, ko ba haka ba? Idan gwamna ne yayi sata to ba a taba shi, in shugaban ƙasa ne yayi sata ba a taba shi, in wani basarake ne yayi sata sai a ƙyale shi. Amma idan wani ne wanda ba waɗannan ba yayi to shi kuma sai a ƙaddamar masa.
Sai a tsayan masa da haddi. Wannan yana daga cikin abin da ya jawo Allah ya halakar da Banu Isra'il a baya a tarihi. Me wannan yake nuna mana? Sharrin a rinka bambanta mutane wajen tsayar da hukunci. Ka'idar addini da kuma ka'idar hankali da sanin ya kamata na rayuwa, duk wanda ya laifi a mai. Wannan shi yake tabbatar da sa zaka ga wanda bai isa ba ba zai yi laifi ba, domin ya ga wanda ya isa ma yayi bai sha ba. Amma wani saboda shi dan wani ne yayi an ƙyale shi, wani saboda na wani ne yayi an ƙyale shi, amma ni kuwa saboda ba haka ba ne da nai sai aka taba ni. To wannan ba zai ba da zaman lafiya ba, zai tunzura zukatan mutane kuma zai haifar da ta'addanci a cikin al'umma. Kuma wanda ya san shi ya isa sai ya ta sheƙe ayarsa, ya ta cin karansa babu babbaka, domin ya san ba za a yi masa komai ba. Wannan ko ba ƙaramin sharri ba ne ba. Wa idza saraka fihim ad-da'if, amma idan mai rauni ne yayi sata a cikin su, aqamu alaihi al-hadd, sai sun tsayan masa da haddi. Sai manzo Allah ya ce waimullahi, na rantse muku da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi kololuwar adalci da kololuwar sani da kusanci, ko da ɗiyata ce Fatima ta sata sai na yanke mata hannu. Kaga dai babu wata bakuraishiya da ta yi darajar na Fatima, babu wata bakuraishiya da take takama da uba irin na Fatima. Amma manzo Allah ya ce wallahi ko ita ta yi sata sai na yanke hannunta. Da haka wannan shine adalci da wannan annabawa suka zarci kowa, da wannan kuma shugabanni masu adalci suka bar kyakkyawan ambato a duniya. Saboda su cikin abin da ya shafi adalci babu sani babu sabo. To da haka cikin wannan hadisi akwai muhallin shahid na manzo Allah ya fusata. Domin me ya jawo yayi waɗannan maganganun? Sai dan an taɓa alfarmar Allah kuma hakan ya motsa fushinsa. Kuma ya ce wallahi inda ‘yata ce mata sai na yanke mata hannu, to kaga kuwa babu wani wanda zai yi kuma in ƙyale shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine bambancin shugabannin jiya da na yau ta fuskar na jiya in nasu yayi laifi ba sa daure mai gindi, amma na yau in nasu yayi laifi sai su daure masa gindi. Allah ya sa su gane. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Anas radiyallahu an karbo daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'a khamatan fil qibla, ya ga majina wacce ta fito daga baki fil qibla, a alqibla a masallaci. Akwai bambanci tsakanin nukhama da kuma mukhat da kuma buzaq. Suka ce buzaq yawu, nukhama kaki, majina ma wacce ta zo ta ina? Ta baki. Amma mukhat majina da ta zo ta hanci. To galibi majinar da zaka tarar a masallaci wacce take zuwa daga ina ne? Baki. Shine kaki kenan. Da haka manzo Allah ya shiga masallaci kawai sai ya ga kaki a saitin alƙibla. Wani ne yake sallah kaki ya zo mai kawai sai ya tofa gabas. Fa shaqqa zalika alaihi. Manzo Allah da ya ga hakan sai abin bai mai daɗi ba, ya ji ba daɗi. A wani lafazin na Imam Nasa'i, fa ghadiba hatta hamarra wajhuhu, ya fusata har sai da fuskarsa ta ja, alamar ya fusata, ya ji ba daɗi, ya ji haushi. Domin hakan keta alfarmar Allah ce. A cikin masallaci ka tofar da majina, ko da fa sallah kake yi, kuma majinan nan ta kalli gabas. Wannan yana nuna mana alfarmar masallaci, yana nuna mana alfarmar gabas. To amma wani a cikin masallacin zai zauna a gabas ɗin inda liman yake tsayawa ya ce Allahu akbar, ya karanta Fatiha, ya sura, ya ruku, ya sujada, ya danna ashar. Wannan zai nuna maka bambanci tsakanin addinin gaskiya da shiririta. Manzo Allah majina ma a cikin masallaci ya gani ransa ya ɓaci. Yanzu dan Allah in ya dawo ya tarar kana dura ashar a cikin masallacinsa, ya kuma za ku kare? Manzo Allah an yi kaki tare da uzuri fa na mai kaki. Ka san duk wanda ya yi kaki ai majinar ce ta ciyo shi ko? Larura ce. Amma duk da haka da ya yi ta a masallaci sai da rai ya ɓaci. To amma kai yanzu wani uzuri kake da shi na dura ashar a cikin masallaci? Baka da wani uzuri, sai dai son zuciya da ruɗin shedan. Allah ya shirye shi. Fa shaqqa zalika alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji ba daɗi hatta ru'iya fi wajhihi, har sai da aka ga alamar rashin jin daɗin a fuskarsa. Faqama, sannan ya tashi da kansa sallallahu alaihi wasallam, fa hakkahu bi yadihi, ya je ya kankare kakin da hannunsa mai albarka.
Ma'ana zai aiwatar mana da marar aminkum munkaran yugayyirhu biyadihi amaliyan. In ka munkari da hannunka kake kawar da shi a aikace in zaka iya. Majina a gabas munkari ce, a cikin masallaci munkari ce. Da haka manzo Allah yana gani ya tashi ya kankare da hannunsa mai daraja, hannunsa mai albarka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Faqala, sannan ya fidda jawabi yake gaya wa sahabbai, inna ahadakum idza qama fi salati, lallai ɗayan ku in ya tashi yana sallah, fa innahu yunaji rabbahu, ya sani fa ganawa yake da ubangijinsa. Wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, kuma kamar gashi ga ubangijinsa ne, ubangijinsa ta alƙiblarsa. To yanzu ka so a ce kana fuskantar Allah ka tofa masa majina? Kaga ba zai yi ba. A wani hadisin da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban suka rawaito, manzo Allah ya ce ranar tashin alkiyama zaka ga waɗansu sun tashi fuskar su caɓa da yawu, caɓa da kaki da majina a jaɓe, kuma ba za ta faɗi ba. Aka ce saboda me? Yace saboda suna tofa wa gabas yawu. Haramun ne tofa yawu ga gabas, ko a masallaci ko a wajen masallaci. Lallai in za ka yi kaki ka fuskanci ko dai damanka ko hagunka ko bayanka, amma kar ka kuskura ka fuskanci gabas. Duk wanda yake wannan da gangan, manzo Allah ce ranar lahira Allah zai taro masa duk yawun da ya tofa wa gabas a jabe masa a fuskarsa, da shi zai tashi a filin alkiyama. Allah ya tsare mu. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, ubangijinsa yana tsakaninsa da alqibla. A wata ruwaya ta Imam al-Bukhari, fa inna Allah qibala wajhihi, mai sallah Allah yana fuskantarsa ta fuskar fuskarsa, ta fuskar gabas ɗinsa. An gane ko? To anan akwai maganganu na malamai, musamman waɗanda suke cewa Allah yana ko ina. Sukan kafa hujja da wannan hadisin su ce ina ku ƴan wahabiyya, ina ku ƴan izala da kuka ce Allah yana sama, to ai annabi ya ce Allah yana gaban mai sallah. Ma'ana Allah yana ina kenan? Yana ko ina, yana ƙasa. To bari ku ji abin da Ibn Abdul Barri ya faɗa. Ibn Abdul Barri ba malike ne, ba malike ne, shine yayi wa muwadda ta Imam Malik sharhin da har yanzu ba mu da irinsa, ko dai sharhin al-Istizkar ko sharhin at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, mujalladi 30. Har yanzu muwadda ba wanda ya fassara ta irin fassarar da Ibn Abdul Barri al-Maliki ya yi mata. To bari ku ji, shin a Malikiya Allah yana ko ina ko yana sama? Muna dai da nasosi da yawa bila adadin na Imam Malik da aka tambaye shi aina Allah, yace Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makanin la yakhlu minhu makan. Imam Malik yace Allah dai yana sama, amma ilimin sa yana ko ina, ba inda zaka shiga ka buyan masa. An gane ko? Imam Malik ya faɗi wannan. Kuma a cikin muwaddarsa akwai hadisin Muawiya ibn Hakamin Sulami, hadisin da wata mata ta zo ko wani ya kawo bai wasa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa laifi, ya mare ta, sai da ya mare ta kuma sai ya tuna ai laifi ne mari, sai ya ce to bari ya kawo ta wajen Annabi, ya kawo kansa da kansa ƙara a warware masa. Da haka ya zo ya faɗa ya ce ya ma'aikin Allah, baiwa ta ce take min kiwo, kullum za ta fita zan irga tumakan, in ta dawo in irga, yau da ta dawo na irga sai na gaba ɗaya, zuciya ta ɗauke ni na kware ta da mari, sai da na mare ta sai na tuna kuma ka hana mari. Da haka ya ma'aikin Allah gashi na zo da ita, in sa ta za ka yi tarama tarama. Sai manzo Allah ya ce a'a, ke baiwa zo nan. Sai ta zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Allah, ina Allah yake? Tambayar farko da annabi yayi wa bawa, amma kai da baka san amsar ba. Baiwa, baiwa, haka annabi ya ce. Manzo Allah ya ce aina Allah, ke baiwa ina Allah? Qalat fis sama, tace yana sama, har ma ta yi nuni da hannu. Manzo Allah ya ce wa man ana, ni kuma wane ne? Tace anta rasulullah, kai kuma ma'aikin Allah ne. Sai manzo Allah ya juyo ga mai baiwa ya ce i'tiqaha fa innaha mu'mina, je ka yanta ta, mu'mina ce. Saboda me? Ta yadda Allah yana sama. Amma ga wani kuma yau bai yadda ba. Ibn Abdul Barri ya ce wannan hadisi baya nuna cewa Allah yana ƙasa, baya nuna cewa Allah yana ko ina, kamar yadda muka sha faɗa. Har waɗanda suke cewa Allah yana ko ina sun yadda cewa annabi ya Isra'i da Mi'raji, kuma sun yadda wajen waye tafi? Allah. Kuma ina yadda fa? Sama. Subhanallazi asra bi abdi. Mala'iku suna saukowa daga ina? Daga wajen wa?
Suna hawa zuwa ina? Wajen wa? Minallahi dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Daga wajen Allah mai ma'abocin tsanin hawa sama, wanda ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hauhawa, ilaihi zuwa gare shi, shiwa Allah, war ruhu hadda shugaban mala'iku, fi yaumin cikin wuni ɗaya, kana miqdaruhu 50,000 sana, wunin da in a lissafin ku ne ya kai shekara 50,000. Inda kai ne ɗan adam yau zaka hau sama sai kai shekara 50,000 baka je ba, amma mala'iku a cikin wuni ɗaya sun je sun dawo, saboda huwa cewar Allah. Daga gare shi suka sako, gare shi kuma za su koma. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. To da haka Ibnu Abdul Bar yake cewa huwa kalamun kharaja ala ta'zimi li sha'anil qibla. Wannan maganar an faɗe ta ne dan a nuna maka girman gabas, cewa Allah yana zuwa wa bawa ta gabas, ba wai dan Allah yana ƙasa ba. Allah ya fi ƙarfin ya kasance a ƙasa tare da bayinsa. Wa huwal qahiru fawqa ibadi, shi mai isa ne da rinjaye a saman bayinsa yake, subhanahu wata'ala. Allah ya fi ƙarfin ya kasance a duniyar mu ta nan da muke rayuwa da zatinsa. Wannan gidan ƙazantar, gidan daudar, gidan saɓan, Allah ya fi ƙarfin ya kasance a nan. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko'ina. Allah ya sa mu gane. To da haka maza Allah ya ce ku sani Allah Maɗaukakin sarki yana fuskantar ku in kuna sallah. Da haka kar ku tofa wa gabas yawu. Abin nufi ana so a nuna muku gabas tana da kima, tana da daraja, kar ka tofa mata yawu. Da haka maza Allah ya ce fala yabzuqanna ahadukum qibala alqibla, kada ɗayan ku ya kuskura ya tofin yawu ko da na miyau a daura da gabas, walakin an yasarihi, sai dai fa in majina ta ciyo ka dole sai ka face, dole sai ka zubar. To yin a masallaci kake, kuma masallacin ba shimfiɗaɗɗe da kafet ba, a'a masallaci mai ƙasa ko masallaci mai daddumar da zaka iya ɗagawa ka zuba da najasar taka a ƙasa, to a nan sai ka juya ɓangaren ƙafarka na hagu, ka ɗaga ƙafarka ka tofa yawon sai ka take. Malamai suka ce wannan a irin masallatai na wancan lokacin ko irin masallatai na karkara, amma ko yanzu masallatanmu masu kafet da daddumomi masu tsada ba za ka zo ka rinka tofa mutane yawo a haka ba. An gane ko? Ya zama ƙazanta. Da haka sai ya ce walakin an yasarihi au ta hata qadamihi, ko dai ƙarƙashin kafarsa, ma'ana ko ka juya ɓangaren hagu ka tofar da yawun ko da ba ta a ƙasan kafarka ba, ko kuma ta hagun ka ɗaga kafar hagun ka tofa sannan ka take. An gane ko? A wata ruwayar ma ko ka kama gefen hannun rigarka ko ka buɗe aljihunka duk ka zuba a ciki. Malamai suka ce wannan sai ya nuna yawu ba mai ba ne, ba najasa ba ne, majina ma ba najasa bace ba. Domin inda najasa ce a ce ka sata a jikinka, yanzu fitsari a ce ka sharo da gefen babbar riga ka tawo masallaci, kaga ba zai yiwu ba. Aw yaf'alu hakaza aw qadamihi thumma akhadha tarafa ridaihi, sannan sai manzo Allah ya kamo gefen bargonsa, gefen zaninsa, kamar ka ce gefen rigar ka kai, fa basaka fihi, sai ya tofa yawu a ciki dan ya koyar a aikace. Thumma radda ba'dahu ala ba'din, sannan ya dukunkune shi, ya haɗa shashin rigar da shashi ya matse. Da haka in ba za ka tofa a ƙasa ba ta hagunka, ko ka tofa a gefenka na hagunka, to ka iya kama rigarka ka shafe ko kuma ka tofa a cikin aljihunka. Domin wani lokaci zai iya zamowa yawun ya zo ma kana tsakiyar sahu, hagunka ma akwai mutum, kaga ba za ka tofa masa yawu ba. Zai iya yiwa ƙasanka kuma ba waje ba ne da ya dace a tofa yawu, kafet ne. In yau na tofa yawu, gobe wancan ya tofa, yan sahun gaba duk sun tofa, na tsakiya sun tofa, ai mun lalata shi. Masallacin kuma bai zama mai tsafta ba kenan, alhalin waje ne da ake so a tsaftace shi, a keɓance shi, a kuma nesanta shi daga dukkan wata najasa ko dauɗa. Faƙala, sannan manzala ya ce au ya fa'alu hakaza, ko kuma mutum ya yi haka yadda na nuna a aikace, shine ya kama gefen riga ya tofa, shikenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Mahalli shahid, manzo Allah ya ga kaki a cikin masallaci an tofa a alƙibla, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, kaga yayi fushi dan an keta alfarmar Allah. Mala ya ce wal amru bil busaqi an yasarihi, Umarnin da aka yi na mutum ya iya tofa yawu a hagunsa ko majina a hagunsa, aw tahta qadamihi, ko ƙarƙashin kafarsa, huwa fi ma idza kana fi ghairi masjid. Yace in ba a masallaci ba ne ba ma, kamar in a fili ne ake sallar. Fa amma fil masjidi, in ku a masallaci ne, fala yabsuqu illa fi thawbihi, kada ya tofa sai a cikin rigarsa, domin masallaci bai dace da wajen tofa tofan yawun mutane ba ko majinarsu. An gane ko? Babu amru wulatul umuri bir rifqi bi ri'ayahum. Babin da yake bayani akan umarta shugabanni da su tausasawa talakawansu, wa nasihatihim, kuma su rinka yi musu nasiha. Nasiha shine shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici a addinin su da kuma rayuwarsu, wa shafaqata alaihim, da kuma tausasa musu, wa nahyi an gishihim, da kuma hana shugabanni kan kar su ha'inci talakawansu. Yana daga cikin ha'inci, ka san abu kaza zai musu amfani amma ka ƙi musu shi a addinin su ko kuma a rayuwarsu. Kila saboda za a kashe kuɗi, kai kuma baka son kuɗin su fita, kila saboda kaza, kila saboda kaza. Wannan ha'inci ne. Ko kuma ka sace kuɗin baki ɗaya, kuɗin da al'umma za ta rayu da shi ka tare shi ya zama naka ne kai kaɗai, wannan ha'inci ne. Wa tashdidi alaihim, haka nan hana shugabanni su tsananta wa mabiyansu. Wa ihmali masalihim, kuma su ƙi lura da abin da ya damu mutane, mutane su yi musu koke amma su ƙi saurara su. Wal ghaflati anhum, ko kuma su rabkana gaburan mutanen kwata-kwata, ba ta mutanen suke ba. Wa an hawaijihim, kuma su ƙi biyan bukatun mutanen, wannan ba shine a gaban su ba. To wannan babi duk zai yi bayani akan wannan. Allah madaukakin sarki ya juyo da hankulan shugabanninmu zuwa gare mu. Allah ya sanya musu zukatan tausayi da sanin ya kamata dangane da sha'aninmu. Mu kuma Allah ya ba mu zukatan yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ubangiji ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka kame fuka-fukanka, kai ƙasa ƙasa da su, liman ittaba'aka, ga duk wanda ya bibiye ka, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Ma'ana irin umarnin da aka yi na kyautata wa iyaye, irin wannan umarnin aka yi wajen tausasawa mabiya. Domin iyaye ma haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma. To haka nan ma mabiya sai aka ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Da haka dai mabiyi abin a tausasawa ne, abin a jikansa ne, abin a yi masa duk abin da zai amfane shi ne duniyarsa da lahirarsa. Suratu Shu'ara, wannan aya tana cikin Suratu Shu'ara. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci kuma yana umarni da kyautatawa. Wa ita'i dhil qurba, kuma yana umarni da bawa ma'abuta kusanci, abin nufi kyautata musu, kamar yadda aya wacce ta ƙunshi haƙoƙi guda 10 ta yi bayani. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. A wata ayar cikin Suratul Isra, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubadhir tabdhira. Daka wa ita idhil qurba, Allah yana umartar da ku bawa ma'abuta kusanci, abin nufi ku ba su haƙoƙinsu, ku kyautata musu. Wa yanha anil fahsha, kuma Ubangiji yana hana dukkan dangin alfasha, dukkan wani abu mai muni Allah ya hana a aikata shi, dukkan wani abu mai kyau Allah madaukakin sarki yayi umarni da shi, a dunkule kenan. Sauran bayani kuma yana cikin ayoyin Qur'ani da kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfasha jam'i ne na fahisha, Ubangiji kuma ya hana mu aikata alfasha. An gane ko? Kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha. Ubangiji ya haramta dukkan dangin alfasha, dukkan wani zunubi wanda ya kai kololuwa ta fuskar muni shi ake kira da suna alfasha. Wal munkar, kuma ya hana aikata dukkan wani dangin abin ki wanda shi bai kai alfasha ba. Wal baghi, kuma ya hana zalunci, wane ya zalunci wane, wane ya cuci wane, Ubangiji ya hana wannan. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun, Ubangiji yana gargaɗin ku dan ku yi tunani kan waɗannan abubuwa da ya gaya muku, ku san munin su kuma ku guje musu. Mahalli shayi cikin wannan aya mai tsawo duk tana magana ne akan kyautatawa. To sai Imamu Nawawi ya fuskantar da ita kamar ana nufin shugabanni ne su kyautatawa wa mabiya, domin akan haka ya gina babu. Allah yana umarni da me? Ihsa, adalci. To adalci kuwa haƙƙi ne na shugaba akan me? Mabi.
Yana umarni da kyautatawa, haƙƙi ne na shugaba na mabiyi akan me shugabansa da kuma sauransu. To wannan shine ayoyi guda biyu da malam ya shimfiɗa da su a wannan babi. Lokaci ya cin mana, dole za mu dakata a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu, sai mu ɗora kuma dangane da bayanin hadisai dangane da wannan al'amari. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum malam, dan Allah me ainihin hukuncin haɗe tasbihi iri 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 a cikin sallah? In na fahimci abin da yake so ya ce shine kamar a cikin sujada ko a cikin ruku'u mutum ya haɗa nau'i biyu na tasbihi. Ana yin subhana rabbiyal azim a sujada, ana subuhun quddusun rabbul mala'ikati abin nan kai a ruku'u, ko subhana rabbiyal azim, kuma zaka iya subuhun quddus, zaka iya subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. To shin kana nufin haɗe waɗannan a sujada ɗaya a ruku'u ɗaya, kai wannan kai wannan duk a cikin ruku'u ɗaya? In wannan kake nufi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa drama, cikin Sifatu Sala ya ce ba a samu yin wannan ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya haɗa nau'in tasbihi guda biyu a sujada ɗaya ko a ruku'u ɗaya, amma babu laifi a ruku'un raka'a farko kai iri kaza na tasbihi, in an zo raka'a ta biyu kuma ka canja, in an zo ta uku kuma ka canja, kai ta nau'anta, wannan ba laifi. An gane ko? Tambayarsa ta biyu ya ce, malam dan Allah meye fassarar subuhun quddusun da ake yi a cikin sujada? Kalmar subuhu da kalmar quddus duk tana nufin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Subuhu daga at-tasbihu ne, quddus daga at-taqdisu ne. At-taqdisu da at-tasbihu duk ana nufin at-tanzihu anin naqa'is wal uyub, tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya, tsarkake Allah daga dukkan wani aibi. Allah ya kai matuƙa ta fuskar tsarki daga dukkan wata tawaya, kamar yadda ya kai matuƙa ta fuskar tsarki daga dukkan wani aibi. To da haka da kake cewa subuhun quddusun, abin nufi tsarkakakke, abin tsarkakewa, maƙurar tsarki da maƙurar tsarkakewa daga dukkanin wata tawaya, daga dukkan wani aibi. Rabbul mala'ikati war ruh, ubangijin mala'iku har ma da mala'ika Jibrilu. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum warahmatullah mala, Allah ya ƙara ma lafiya da zama lafiya, ya ƙara mana baki ɗaya. Sai ya ce, tambaya dan Allah malam, ina son ƙarin bayani game da ƙasaru ta wanda ya tafi neman ilimi zuwa wani gari. Eh, tafiyan neman ilimi ita ma tafiya ce, kuma za a yi ƙasaru a cikinta, har ma kana da damar haɗa sallolin kamar azahar da la'asar da kuma magriba da isha, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ko shekara nawa za ka yi, ko wata nawa za ka yi, ko kwana nawa za ka yi. Wannan shine magana mafi inganci, kuma shine abin da zahirin hadisai suka nuna. Idan ka bi limamin da yake zaune a gari yake cika sallah, sai ka cika. In kuma ka ga dama za ka yi sallar ka kai kaɗai kai kasaru, ko za ku yi da kai da wani ma'abocin hali irin naka, duk sai ku yi kasaru, wannan babu laifi. To sannan ya ce, malam muna roƙon a taya mu da addu'a wannan tafiya tamu. Wannan tafiya taku ta neman ilimi, muna fatan Allah ya sa albarka a cikinta, dukkan alkhairin da ke cikinta ya sada ku da shi, dukkan sharri kuma ya nesanta ku, ya tsare ku da shi. Allah ya sa abin da aka je nema a samo mai albarka. Takarda ta ƙarshe ce, assalamu alaikum malam, yaya hotunan da ake ɗorawa akan waya, don mutane da yawa suna yin haka? Hotunan da ake ɗorawa akan waya, inda buƙatar ai hakan sai a yi, amma in ba buƙatar hakan bayi da amfani, kamar sauran hotuna ne. Sai dai mun ɗauki fatawar malaman da suka ce hoton da ba mannawa aka yi ba, irin hoton da ya zama ba a kimanta shi, ba a daraja shi, domin hoton wayarka ai zaka kwanta a kai, tunda ita kanta wayar kana iya danne ta, kana iya kwantawa a kanta. To da haka waɗansu malamai suna ganin irin wannan hoton da ba daraja shi ake ba ba laifi. Amma magana mafi inganci, in dai hoton da ka sa a cikin wayar taka yana daga cikin irin wa'ancan nau'ikan hotunan da suke iya kiran mutane zuwa ga shirka, to ko shakka babu yana da haɗari, ka cire shi, shine zaman lafiya. Kamar shi hotunan shehunnai da hotunan manya-manyan shugabanni waɗanda suka yi abin kirki a duniya kuma mutane suka jarabci da son su. Abin kirkin da suka yi abin yabo ne, kuma abin kai koyi ne, amma duk da haka baya nuna cewa ka saba wa Allah, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba su, ko ka rinka ƙudurce wani abu da ba mai yi sai Allah cewa su ma suna iya yi. Allah ya sa mu gane, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
حبيب المصطفى أنت الأمين.
يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى.
المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له.
All across oceans